أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya nuna mana yammacin yau, yammacin 23 ga watan Ramadan, shekara 1445 bayan hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina. A ci gaba da darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma, muna cikin Suratul Ma'ida. A jiya mun kwana akan aya ta 13 a cikin wannan sura. A yau insha Allah za mu tashi akan aya ta 14. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana muwafaqa da jagora wurin fassara wa'annan ayoyi na Alkur'ani mai girma, kamar yadda muke fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya amfana mu da abin da muke karantawa. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الذين قالوا إنا نصارى أخذنا ميثاقهم فنسوا حظا مما ذكروا به فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة وسوف ينبئهم الله بما كانوا يصنعون.
Allah ya ce wa minal ladhina qalu, daga ɓangaren waɗanda suka ce inna nasara, wato mu ne nasara, suka ayyana kansu cewa da Annabi Isa alayhi salam ya ce man ansari ila Allah, wane ne zai taimaka min zuwa ga yada addinin Allah da kuma tsayuwa da dokokin addinin musulunci? Sai waɗannan mutanen suka zaɓi kansu suka ce mu za mu taimaka maka, nahnu ansarullah. To da haka sun ayyana kansu masu taimakon addinin Allah. To Allah ya ce akhadna mithaqahum, mun riƙi alƙawarin su na cewa za su bi Annabi Isa sau da ƙafa, sa'annan kuma za su yi koyi da karantarwarsa a bayan rayuwarsa. Hakanan kuma duk wani annabin da Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko bayan shi Annabi Isa, za su yi imani da wannan annabin, sa'annan kuma su taimaka masa wurin yaɗa addinin Allah. To me ya faru? Fanasu hazzan. Allah shi akhadna mithaqahum fanasu hazzan. Su ma sai suka bar wannan kaso mimma zukiru bihi, na wanda aka musu wa'azi da wannan kaso aka tunatar da su. Wannan littafin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su, su karanta wannan littafin, su yi aiki da wannan littafin, su bi karantarwa wannan littafin wanda shi zai sata zuwa ga sauran annabawa, sa'annan kuma ya sada su da rahaman Allah. Sai suka yi fatali da wannan littafin, ba su yi aiki da shi ba. Menene Allah ya saka musu? Allah ya ce dalilin haka fa aghraina bainahum al-adawa, su kuma sai muka sanya wato gaba, muka kunno wutar gaba a tsakanin su, wal baghdha'a da qiyayya ila yawmil qiyama, wanda wannan gaba da qiyayya ba ta rabuwa da su har ranar tashiyar kiyama. Duk yawan ƙungiyoyin wannan nasara, wato gaba da ƙiyayya wanda take a tsakanin su, sai dai wanda bai sani ba, suna nan suna kafirta juna, suna la'antar juna, sa'annan kuwa suna gaba da juna. Yanzu abin da yasa ba a ganin wato tasirin wannan gabar a tsakanin su, saboda yanzu sun haɗa kai gaba ɗaya, suna faɗa ne da musulunci tukuna. Ƙoƙari suke idan suka gama da musulunci, sa'an nan sai su koma na faɗace-faɗacen da ke tsakanin su. Inda a ce yau babu addinin musulunci, to da faɗan da zai kunno kai a tsakanin su sai ya fi ƙarfin faɗan da ake tsakanin musulmai da waɗanda ba musulmai ba. Kullama wa sawfa yunabbi'uhumullah, Allah ya ce da sannu Allah Maɗaukakin Sarki zai gaya musu bima kanu yasna'un, zai ba su labari abin da suka kasance suna aikatawa. Wato ranar tashar kiyama Allah subhanahu wataala Zai ba su labarin alƙawarin da suka ɗauka da kuma yadda suka yi watsi da wannan alƙawarin da kuma iri sakamakon da Allah Maɗaukakin sarki zai musu na hisabi a ranar tashiyar kiyama. Allah ya sa mu gane. Wato kenan wannan ayar abin da take nuna mana cewa su Nasara su ma sun yi aikata iri abin da Yahudu suka aikata. To amma Allah subhanahu wataala su kuma ya kunna wutan gaba a tsakanin su. Kenan idan mutane sun warware alƙawarin su da suka ɗauka tsakanin su da Allah, ba abin da hakan zai gadar musu in ba ƙiyayya da gaba tsakanin su ba. Idan mutane suna so su haɗa kai, su samu wato soyayya da ƙauna da zaman lafiya tsakanin su, dole su tafi akan karantarwar addinin musulunci. Amma muddin aka bar karantarwar addinin musulunci, kowa ya koma yana bin son ransa, yanzu ba alƙur'ani ake bi ba, to dole a dinga samun gaba da ƙiyayya. Shi yasa waɗannan ƙungiyoyi da muke da su a yau gaba ɗaya ƙungiyoyi ne waɗanda ake tafiya akan son rai. Amma in dai ana buƙatar gaskiya, ba yadda za a iya samu wannan gaba da ƙiyayya a tsakanin al'ummar musulmai. Allah subhanahu wataala ya samu gane. Wato wannan yana daga cikin makirci wanda su Yahudawa da Nasara sun riga da sun karanta wannan babin shekaru da daɗewa, shekaru dubbai da suka wuce. Da haka idan suna so su yaudari al'umma, su kawo gaba da ƙiyayya a tsakanin al'ummar musulmai, ba abin da za su sanya musu in ba su jawo su ta yadda za su yi fatali da karantarwa addinin musulunci. Kamar yadda la'ana ta Allah Maɗaukakin sarki ta faɗa a kansu, sun san mu ma idan muka aikata kwatankwacin wannan, Allah subhanahu wataala zai yi fushi da mu. Shi yasa suke ƙoƙarin kullum su raba kawunan al'ummar musulmai, su raba mu da alƙur'ani, su kawo mana shubuhohi a cikin addinin mu, ba don komai ba ta hanyar su yi amfani da dukiya, su yi amfani da mukamai, su yi amfani da komai dan su raba mu da alƙur'ani, dan Allah ya fushi da mu. Ya awayi gari ko da addu'a kai, Allah subhanahu wataala ba zai amsa ba. Saboda me? Kai a matsayinka na musulmi ka saba wa Allah, ba ruwanka da alƙur'ani, ba ruwanka da dokokin addinin musulunci, ka hasili ma kana gaba da su. Ya za a yi masifa ta same ka ka roƙi Allah ya amsa maka? Allah ya sa mu gane. Na'am.
يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير. قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين. يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم.
Allah Maɗaukakin sarki ce ya ahlal kitabi, ya ku taron ma'abota littafi Yahudu da Nasara gaba ɗaya, Allah ya kira su ya ce qad ja'akum rasuluna, lalle manzonmu ya zo muku, yana kiran ku zuwa ku zo ku yi imani da shi. Yubayyinu lakum, yana bayyana muku kathiran da yawa mimma kuntum, na daga abin da kuka kasance tukhfuna, kuna ɓoye shi minal kitabi, a cikin wannan littafin at-taura da Injila. Wato akwai abubuwan da suke abun kunya da abun kyama waɗanda su Ahlul kitabi suka aikata, Allah subhanahu wata'ala ya musu mummunar hisabi da mummunar uquba a nan duniya, ya zama musu abun kunya, kamar waɗanda Allah ya shafe suka zama birrai, da waɗanda suka zama aladu, da waɗansu da Allah Maɗaukakin sarki ya turo musu nau'uka na azaba daban-daban. Da haka hatta a cikin su Ahlul kitabi ba kowa ya san wannan iskar ba, suka ɓoye waɗannan isocin saboda abun kunyan da ya faru da su, iyayensu da kakanninsu. Ina fata an gane. Idan mutum yana cikin malamansu, sa'an nan shi yana daga cikin dangin waɗanda wannan azabar ta faɗa musu, ba zai yadda ashe kakansa ya zama biri ba ko babbansa ya zama biri ba, sai su ɓoye wannan ilimin, su suna sane da shi. Ko cikin su ɗin ba kowa ya sani ba, bare ma waɗanda ba Ahlul kitabi kwata-kwata ba sa yadda a sanar da mutane wannan ilimi. To shine Allah madaukakin sarki yake ce musu, wato dalilin da za su ƙara tabbatar da cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne na gaske, saboda waɗannan sirrorin da suka ɓoye na ilimin nan, inda ba shi annabin Allah ba yadda za a iya san wannan.
Wannan ke nuna cewa sai Allah ne aiko shi, Allah ne ya gaya mar wa'annan abubuwa. Da haka yubayyinu lakum kathiran, yana bayyana da yawa, yana bayyana muku da yawa, mimma kuntum tukhfuna min alkitabi, na abubuwan da kuka koye a cikin littafin kuka ki ku bayyana wa al'umma. Wa ya'fu an kathir, sa'annan kuma yana rangwame, yana afuwa ga barin da yawa daga cikin waɗansu abubuwan da kuka koye ma bai bayyana saboda buƙata ba ta kama ba. Abinda buƙata ta kama, waɗanda dalilan da ke nuna cewa shi annabin Allah, da kuma abin da zai zame wa al'ummarsa darasi da wa'azi idan suka bi tafarkin su, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana waɗannan abubuwa. Qad ja'akum, haqiqa ya zo muku, min Allah, daga Allah madaukakin sarki, nurun haske, wa kitabun da littafin, mubinin wanda yake bayyananne. Wato Allah madaukakin sarki ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bayyana waɗansu abubuwa da yawa, yadda suka caccanza littafin At-Taura da littafin Injila, suka ɓoye waɗansu al'amura, suka shafe wani gun, suka yi ƙari a wani gun. Annabi yakan bayyana duk inda buƙata ta kama. Kamar akwai lokacin da waɗansu aka kama waɗansu mazinata, su Yahudawa suka kawo su gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu hukunci, su duba su ga wani irin hukunci Annabi sallallahu alaihi wasallam zai musu. Ba yana ikrarin cewa shi manzon Allah ba, kuma littafin da ya zo da shi yana tafiya daidai da littattafai da ke hannunsu ba. Suka gwada Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye su, to amma yanzu ku a littattafanku menene hukuncin mazinata idan aka kama su? Suka ce mu a littattafanmu abin da muka sani, idan aka kama su a kunyata su, a wulaƙanta su, a musu duka da takalma da makamansu, sa'annan a shafa musu gawai. Abinda muka sani. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi haka yake a littafin ku? Suka ce eh. Annabi ce ku je ku kawo littafin naku bana. Aka je aka kawo littafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya ce wa malamin su, buɗe go kaza ka karanta mu ji. Ya buɗe ya fara karantawa tiryan tiryan tiryan, da ya zo akan ayar da take magana akan idan aka kawo mazinata waɗanda ba su yi aure ba a musu bulala, waɗanda ko suka taɓa aure a jefe su har mutuwa, sai wannan ya sa ya tsasa ya danne wannan gurin dan ya tsallaka wannan gurin. Annabi shi shirya haɗin da shirya wannan hannu ka karanta wannan gaba. Aka karanta, sai gashi nan hukunci na Allah madaukakin sarki yadda ya kawo hukunci a cikin Alƙur'ani, haka nan yake a cikin littafin suna At-Taura. To ire-iren waɗannan guraren Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan bayyana musu waɗansu abubuwa, ko Annabi yakan kawar da kai. A cikin littafin su sun karanta siffofin Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga ciki akwai abun nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi na kawar da kai na waɗansu abubuwa ba zai bayyana su ba. Wannan kuwa umarni ne daga Allah madaukakin sarki. Shi yasa wani Bayahuda sai ya taso musamman ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce ya kai wannan abubuwa da yawa fa kana kawar da kai baka bayyana su, ko ba haka ba? Wai yana son Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya bayyana masa waɗansu abubuwa. Idan inda Annabi ya bayyana masa, ya san cewa ba annabin gaske ba ne, dan ya karanta a cikin littafin cewa wannan annabin Allah zai umarce shi da ya ɓoye waɗansu abubuwa, ko da sun tambaye shi ba zai gaya musu ba. To haka da Annabi sai ya kawar da kai, ya tafi yana cewa mutanensa akwai yiwuwar fa wannan mutum watakila da gaske yake yi. To shi yasa Allah madaukakin sarki ya bayyana musu dalilai gaba ɗaya wanda ke tabbatar musu da cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine annabin da suke karanta labarinsa a cikin littattafansu zai zo ƙarshen zamani. To shi yasa Allah ya ce qad ja'akum min Allahi nurun, qad lalle haƙiƙa nurun haske, ja'akum ya zo muku, min Allahi daga Allah. Me wanne ne haske? Kun ga addinin musulunci haske ne, kamar yadda shi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam haske ne, kamar kuma yadda Alqur'ani shi ma haske ne. To don haka kana iya cewa qad ja'akum min Allahi nur, lalle haske na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo muku daga Allah, wa kitabun da littafin Alqur'ani mubinun bayyananne. Ko kuma lalle haske na addinin musulunci ya zo muku da Alqur'ani bayyananne. Ko kuma ka ɗau nurun da kitabun in dukka danganta su zuwa ga Alqur'ani, duk zai ɗau ma'ana. Qad ja'akum, lalle haƙiƙa ya zo muku, nurun haske na Alqur'ani mai girma, wa kitabun da kuma littafi wanda yake abun karantawa, dan ba zallan haske kawai ba. Haske yana ɗaukan, idan kashe haske kaɗai yana iya ɗaukan hasken da ido ke gani ko kuma hasken da ke haskakawa zuciyar ɗan adam. To bayan wannan kuma wa kitabun, shi Alqur'ani ya haɗa wannan ɗin da kuma karantawa. Zaka karanta ka fitar da ma'anoni, sa'annan kuma ka karanta ka samu lada. An gane ko? Wa kitabun mubin, mubin kuma littafi ne wanda yake bayyana wa mutane Duk abubuwan da ake buƙata wanda zai amfane ku zai bayyana muku abu kaza mai amfani ne. Abin da zai cutar da kai kuma zai gaya maka abu kaza mai cutarwa ne. Abin da yake shirya zai bayyana muku wannan shirya ce. Abin da yake bata da halaka kuma zai bayyana wannan halaka ce. To don haka Alqur'ani ya zo da waɗannan ma'anoni a bayyane. Yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu, wato Allahu Allah madaukakin sarki yahdi bihi yana shiryatar da wannan wato littafi wanda yake mai bayyana komai dalla dalla din. Allah yakan shiryatar da, yahdi bihi yana shiryatarwa da shi, man ittaba'a ridwanahu, duk wanda ya bi yardan Allah madaukakin sarki. Wato idan ka bi tafarkin Allah madaukakin sarki kana aikata abubuwan da Allah yake so, to Allah madaukakin sarki zai shiryatar da kai da wannan littafin. Zai sa ka samu shirya, ka fahimci wannan littafin, ka iya karanta wannan littafin. Wannan alƙawari ne na Allah madaukakin sarki. Wato samun ilimi da fahimta, ingantattar fahimta yana alaƙa da yadda kake bin dokokin Allah, ‘yan uwa. Ko da kana karanta Alƙur'ani, idan kana sabon Allah sai Allah subhanahu wataala ya toshe zuciyarka, ya toshe fahimtarka, ba za ka iya fahimtar Alƙur'ani yadda ya kamata ba. A madadin ka fahimci Alƙur'ani yadda ya kamata, sai ka fahimce shi bisa ga kuskure. Allah madaukakin sarki ya samu gane. Shi yasa Allah shi ya hadi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu. Allah madaukakin sarki yakan shiryatar da wannan Alƙur'ani amma ga wanda ya bi yardan Allah. To, idan Allah ya shiryatar da kai zuwa ina? Subulas salami, wato tafarkayyan assalami, wato aminci. Shi assalam yana iya ɗaukan gidan aljanna. Dan Allah madaukakin sarki ce lahum darus salam inda rabbihim wa huwa waliyuhum bima kanu ya'malun, ko suna da gidan aljanna. Wallahu yad'u ila daris salami wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim, ko ba haka ba? To yana assalam kuma yana daga cikin sunayen Allah madaukakin sarki. Sa'annan har wa yau assalamu yana daga cikin babi na al-islam, aminci da zaman lafiya. To kenan Allah madaukakin sarki yakan shiryatar da kai, kai wanda ka bi tafarkin Allah madaukakin sarki kana aikata abubuwan da Allah yake so. Idan ka ɗauko Alƙur'ani ka karanta, kana neman ma'anonin Alƙur'ani, da wannan Alƙur'ani sai Allah madaukakin sarki ya shiryatar da kai hanyoyin samun zaman lafiya, hanyoyin samun yardan Allah, hanyoyin zuwa ga aljanna. An gane ko? Wa yukhrijuhum, sa'annan kuma Allah zai fitar da su wa'annan inda ya harwa yau, wa'anda suke masu biyayya ne, masu aiki don neman yardan Allah, Allah ya fitar da su minaz zulumati, daga dufai na jahilci, dufai na kafirci, na fasikanci, na nifaqi, sauran dufai dai na ayyukan sabon Allah gaba ɗaya, Allah zai wayar musu da kai. Duk abin da yake mutane ba sa iya fahimta, su su rinka fahimtar abu akan daidai. Minaz zulumati ila nuri, sai ya kai su zuwa ga haske. Bi iznihi, amma da izinin shi Allah madaukakin sarki. Wa yahdihim, sa'annan kuma ya shiryatar da su ila siratin mustaqim, zuwa ga tafarki wanda yake mai kakke, wanda kuma gaya wato babbar buƙatar ɗan adam a rayuwarsa shine Allah subhanahu wataala ya shiryatar da shi zuwa ga tafarki wanda yake mai kakke. To idan aka ce Allah madaukakin sarki ya zaɓe ka, ya shiryatar da kai, ba wai zai nuna maka hanyar kaɗai ba, a'a, waɗanda Allah madaukakin sarki ya zaɓe su, ya shiryatar da tafarki wanda yake mai kakke, zaka ga Allah madaukakin sarki zai horar musu da gaban jikinsu. Ba zai iya amfani da harshen saurin sabon Allah ba. Harshensa duk abin da Allah yake so a harshen zai faɗa, amma duk abin da yake sabon Allah kuma zai kame harshensa, ko yana so ko bai so. Haka nan kunnuwansa, haka nan idanunsa, haka nan hannayensa, haka nan ƙafafunsa, hatta tunaninsa Allah subhanahu wataala zai miƙar da shi. Zai koma Allah madaukakin sarki shi yake tuƙa, wato yake riƙe da steering tafiyan shi wannan bawan Allah. Shine ma'anar Allah madaukakin sarki zai shiryatar da shi zuwa ga tafarki wanda yake miƙaƙƙe. Amma duk wanda Allah madaukakin sarki bai riƙe ragamarsa ba, wai shine zai jujjuya ragamarsa da kansa ya iya bin wannan tafarki, dan adam ba zai iya ba. Saboda tafarki ne binsa ba ƙaramar sa'a ba, sai wanda yake da babban rabo a wurin Allah madaukakin sarki shi kaɗai zai iya bin wannan tafarki. Allah madaukakin sarki ya samu gane. To shi yasa Allah subhanahu wataala ya sanya abubuwa na ibtila'i da yawa akan wannan tafarki. Ya sanya akwai shaidanu na mutane, akwai shaidanu na aljani, Akwai son rai, sa'annan akwai abubuwa da yawa akan wannan tafarkin waɗanda za su rinka janyo ka suna kautar da kai akan wannan farkin. Amma idan Allah subhanahu wataala ya zaɓe ka, to shikenan sai kana tafiya tiran tiran kana miƙewa. Duk wani ibtila'i da zai faɗo maka ba zai hana ka bin wannan tafarkin ba. Allah madaukakin sarki ya samu gane. Na'am.
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم. قل فمن يملك من الله شيئا إن أراد أن يهلك المسيح ابن مريم، إن أراد أن يهلك المسيح ابن مريم وأمه ومن في الأرض جميعا. ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما يخلق ما يشاء والله على كل شيء قدير.
Sai Allah maɗaukakin sarki ce laqad, lalle haƙiƙa, allazina qalu, wa'annan da suka ce wai inna Allah, Allah huwal masihu, shine masihu Ibnu Maryam, ɗanna na Maryamu, kafara, lalle su kan sun kafirta. Duk wanda ya faɗi wannan kalimar ya faɗi kalima mai girman gaske a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Baishin kafirci ma tana daga cikin kalimomin da suke girgiza sammai gaba ɗaya. Dan Allah Maɗaukakin sarki ce takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'aw lir-rahmani ay yattakhidha walada. Ko ba haka ba? Allah ya ce sammai, takadu samawatu, sammai guda bakwai sun kusan yatafattarna su tsatsage, wa tanshaqqu al-ardu, ƙasa ta fashe, wa takhirru al-jibalu hadda, wato duwatsun nan da muke ganin su gaba ɗaya su faɗo su kakkarye su farfashe. Me yasa Allah shi an da aulin rahmani walada? Dan wato an kirayo wa Allah Maɗaukakin sarki cewa yana da ɗa. To wannan kalima tana da girman gaske a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Duk wanda ya faɗi wannan kalimar Allah shi ya kafirta. Qul, ka tambaye su kai Annabi sallallahu alaihi wasallam da duk ma wanda ya haɗu da su suna cewa Allah Annabi Isa ɗan Allah ne. Ka tambaye su ka ce musu faman yamliku min Allah shay'an, to ku gaya min wane ne zai iya mallakar wani abu daga Allah Maɗaukakin sarki ya hana Allah ko ya takura Allah ko ya dakatar da Allah, in arada, idan Allah yayi nufin ay yuhlikal masiha, ya halakar da shi Almasihu ibna Maryama, ɗanna na Maryam, wa ummuhu, da mahaifiyarsa gaba ɗaya, wa man fil ardi, da sauran mutanen da ke cikin ƙasa gaba jami'an gaba ɗayansu. Idan Allah Maɗaukakin sarki yake zai halakar da su, waye isa ya hana Allah? Ina mata an gane. To kenan in ko shi Annabi Isa da gaske ne Allah ne, to kaga yana iya fito na fito da Allah Maɗaukakin sarki a yayin da Allah ya ce zai yi wani abu, ya ce a'a, kai ma sarki ne, ni ma sarki ne, da haka a wannan hurumi na ban yadda ka taɓo min kaza da kaza da kaza ba. Amma tun da shi Annabi Isa alaihi salam shi da kansa ba zai iya hana kansa mutuwa ba, ba zai iya ya hana mahaifiyarsa mutuwa ba, a sai kenan shi ba Allah ba. Ina fata an gane. Shi yasa wani malami yake cewa wai abun mamaki ga su Nasara da suke dangantuwa zuwa ga addinin Annabi Isa, wai a tambaye su mana. To sun ce Annabi Isa ɗan Allah ne ko kuma Allah ne. To gashi kuma su da kansu suka ce Yahuda sun kashe musu annabinsu. An gane ko? To wai ina shi Allah yake lokacin da Yahudawan nan suka samu nasara suka kashe ɗansa? Akwai wanda zai yadda ya ƙyale yana ji yana gani yana raye sa'an nan ya ƙyale waɗansu maƙiya su kashe ɗansa? To idan Allah Maɗaukakin sarki yana nan yana gani suka kashe Annabi Isa, a matsayin kuma Annabi Isa ɗansa ne, to ɗayan biyu, ko ma dai ya zama wannan Annabi Isan ɗa ne wanda yake fanɗararren ɗa, shi Allah da kansa ma bai son wannan ɗan. Ko ba haka ba? To kenan a wannan lokacin su Yahudawa abin da suka aikata sun aikata daidai, bai kamata su Nasara su rinka gaba da su ba. Tunda shi Annabi Isa bai ma Allah biyayya, da haka Allah ya yi fushi da shi ya ba Yahudu nasara suka kashe shi. Ko kuma a'a, su Yahudun sun fi ƙarfin Allah ne, Suka kashe Annabi Isa bayan da Allah ya iya. To idan ko Yahudawa sun fi Allah, to a madadin su koma suna bautawa Annabi Isa, su bautawa Yahudawa mana. Ai su suka fi ƙarfi yanzu. To wannan idan irin waɗannan tambayoyi in ka musu, ba su da amsar da za su ba da. To shi yasa Allah madaukakin sarki ce, qul faman yamliku min Allah shay'an in arada an yuhlika al-masiha Isa ibn Maryam wa ummuhu wa man fil ardi jami'an. Walillahi mulku samawati wal ardi. Wato mulkin sammai guda bakwai, wal ardi da ƙasai guda bakwai, walillahi sun tabbata ga Allah madaukakin sarki shi kaɗai, wa ma bainahuma, hadda mulkin abin da ke tsakankanin su. Ya khluqu ma yasha, Allah madaukakin sarki yana halittan ma yasha, abin da ya ga dama, abin da ya so haka zai halicce shi. Kuma Annabi Isa yana daga cikin abin da Allah ya so ya halitta. Idan suna ikrarin cewa Annabi Isa an halicce shi ba mahaifi, don haka ya cancanta ya zama ɗan Allah. To ga Nana Hawwa'u, matar Annabi Adam, an haife ta ita kuma ga uba ba uwa. Wa ya fi zama ba da mamaki a cikin halittarsa? Wanda akwai uwa ba uba ne ko wanda akwai uba ba uwa? To dukkan su biyu ka ajiye maganar su, ga Annabi Adam shi ba uwa ba uwa ma. Me yasa ba a kira shi shi Allah ba? Ba a kira Nana Hawwa'u Allah ba? Sai aka zo kan Annabi Isa. Zaka Allah yana halittarsa, wai da ake yanzu ake rayuwa sai da uwa da uba sa'an nan ake haifan ɗa. Wannan Allah ne ya ga dama abin ya tafi haka. Da ya ga dama sai a rinka halittar mutane kawai, kamar yadda ake halittar mala'iku. Mala'iku an taɓa jin wannan mala'ika ɗan mala'ika wane ne? Ko ɗan mala'ika wance kaza? Ko jikan mala'ika wane? Babu. Amma kuma ga su nan, hasili ma sun fi mu ƙarfi, sun fi mu kuma wato ƙudura. Suna shawaƙi a ko'ina, suna zuwa ko'ina, suna ganin abubuwan da muke ba ma gani. Mala'ika ɗaya yana iya ɗaga duniyan nan gaba ɗaya. To wa'annan ma Allah Maɗaukakin sarki ya halicce su da kun fayakun, min babi aula ɗan adam wanda yake wa khuliqal insanu da'ifa, wanda shine mafi raunin halittu a ban ƙasa gaba ɗaya shi ɗan adam. Ina fata an gane. To shi yasa Allah ya ce ya khluqu ma yasha wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah Maɗaukakin sarki mai cikakken iko ne akan dukkan komai, duk abin da yake son ya aikata shi ba abin da ke gagaran Allah Maɗaukakin sarki. Daga cikin ikonsa ya halicci Annabi Isa alayhi salam, yana da mahaifiya amma bai da mahaifi. Na'am.
وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه. قل فلم يعذبكم بذنوبكم بل أنتم بشر ممن خلق يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما وإليه المصير.
Allah ya ce wa qalatil yahudu, sa'annan su yahudu suka ce, wa qalatil yahudu, yahudu wan nasara da nasara gaba ɗayan su wa qalat suka ce, nahnu mu ɗin abna'ullahi, ƴaƴan Allah, wa ahibba'uhu, sa'annan kuma masoyan Allah. Da suka ce ƴaƴan Allah anan wai suna nufin alhamdulillah. La. Suna nufin su ɗin ‘ya'yan annabawan Allah suna da matsayi da musamman a wurin Allah Maɗaukakin sarki saɓanin sauran mutane. Da haka kusancinsu zuwa ga annabawan Allah ya janyo musu kusanci zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Wannan ya sa Allah Maɗaukakin sarki yana son su so na musamman, ya fifita su akan sauran mutane. Nahnu abna'ullahi wa ahibba'u. Da haka so ba wani abin da Allah Maɗaukakin sarki zai musu na hukuma don sun aikata wani laifi, hasili ma duk abin da suka yi su ‘yan aljanna ne kai tsaye. Wai idan ka gane su a cikin wuta, to za su zauna a cikin wuta kawai na ‘yan waɗansu kwanaki kaɗan, daga nan kuma sai su fita. Wa qala lan tamassana naru illa ayyaman ma'duda. Wato wuta ba za ta taɓa ba sai dai kwanaki kaɗan kawai, daga nan sai su koma aljanna. To shine Allah Maɗaukakin sarki ce kul ka tambaye su, idan ku ɗin kuna da wannan matsayin a wurin Allah Maɗaukakin sarki, falima yu'azzibukum bi dhunubikum, me yasa Allah Maɗaukakin sarki yake ta azabtar da ku da zunubanku?
Ku da kan kun san cewa kun saba wa Allah ya shafe waɗansu sun zama birrai, waɗansu sun zamanto aladu, waɗansu Allah ya tsine musu albarka, waɗansu Allah ya sallada wani mushriki ya musu kisan gilla. Duk lokacin da kuka saba wa Allah, Allah madaukakin sarki yakan azabtar da ku. A lokuta da yawa hakan ya faru, yana ta faruwa kuma. To me yasa Allah zai muku haka idan kuna da irin wannan matsayi? Dan ga ka'ida ita ce, mutum da masoyinsa ko da yayi waɗansu laifuka zai ɗaga masa ƙafa, zai ƙyale shi. To don haka bal ku yadda Allah madaukakin sarki yake mu'amalantar ku, haka yake mu'amalantar sauran mutane. A sai bal ku din ba haka ba ne, ba ƴaƴan Allah ba ne, masoyan Allah ba ne. Antum ku din basharun, wato mutane ne, mimman khalaqa, daga cikin mutanen da Allah madaukakin sarki ya halitta. Tunda yana mu'amalantar ku kamar yadda yake mu'amalantar sauran mutane. Yanzu ko duk ko da ashe mutum ne, wa'annan ƴaƴansa ne, da wuya ya rinka mu'amalantar su kamar yadda yake mu'amalantar idan yana da bayi ko ma'aikata ko ma sauransu. Ai daban suke, matsayinsu daban. Zaka ga abincinsu da tufafinsu da wurin kwanansu da komai da komai daban-daban. To me yasa Allah yana da irin wa'annan amma ya game su da sauran mutane, duk ya zama abincinsu, abincinsu, tufafinsu da komai nasu da wurin zamansu? Idan suka yi laifi, kamar yadda zai ma baƙaƙen fata, haka zai ma Larabawa, haka ne su ma Bani Isra'ila zai musu uquba. Duk wanda ya laifi Allah yakan masa uquba. To me yasa Allah ya daidaita ku, ko kuma kuna ikrarin cewa Allah ya fifita ku? Bal antum basharun mimman khalaqa. Nan ya isa cewa ku gane cewa ko in ma daidai kuke da sauran mutane, ba ku da bambanci da sauran mutane a wurin Allah. Yaghfiru liman yasha'u, shi Allah madaukakin sarki yana gafartawa wanda ya so idan ya tuba. Wato ku zo ku tuba sai Allah madaukakin sarki ya gafarta muku, shine kawai alkhairi ku. Wa yu'azzibu man yasha, Allah yakan azabtar da wanda ya so kuma idan ya mutu yana sabon Allah. Walillahi mulku samawati wal ardi wa bainahuma. Kusan cewa Allah madaukakin sarki shi kadai yake da mulkin sammai da ƙasai da abin da ke tsakanin su. Dan haka ku koma zuwa ga Allah madaukakin sarki, kada azabar Allah ta shafe ku ta yadda wani mala'ika bai isa ya kawo muku ɗauki ba, wani annabi bai isa ya kawo muku ɗauki ba, wani waliyi bai isa ya kawo muku ɗauki ba, wani aljani ko ɗan adam ko wata dabba, ba wanda isa ya kawo muku ɗauki, saboda dama Allah shi yake da mallakar abin da ke cikin sammai da ƙasai da abin da ke tsakanin su. Allah ya yanke hukunci azabtar da ku, babu wanda ko zai taimaka muku. Wa ilaihi almasir, sa'an nan ku kusan makoma tana nan a wurin Allah madaukakin sarki. Ku daina ganin yau kuna wanzuwa a ban ƙasa, kuna irin wannan rayuwar, a kwana a tashi za a mutu gaba ɗaya, a je a taru a gaban Allah. To kenan Allah madaukakin sarki yana gaya musu cewa kowa ya ma kansa qiyamul laili saboda abin da zai biyo bayan mutuwa, ba wannan duniyar ita ce a bar kallo ba. To wannan kuma darasi ne wanda ya an kawo shi akan su Ahlul kitabi, amma kowa da kowa ya kamata ya ɗau wannan darasin yayi hattara, saboda mu rinka abubuwan mu, muna aikace aikace mu, muna la'akari da abin da zai biyo bayan wannan aikin idan muka mutu da kuma ranar tashiyar kiyama. Allah ya sa mu gane. Na'am.
يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم على فترة من الرسل أن تقولوا ما جاءنا من بشير ولا نذير فقد جاءكم بشير ونذير والله على كل شيء قدير.
Allah ya ce ya ahlal kitabi, ya ku Ahlul kitabi, wato Yahudu Nasara, qad lallai haƙiƙa rasuluna manzonmu annai Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ja'akum ya zo muku, yubayyinu lakum, yana bayyana muku hukunce hukunce dalla dalla, yana bayyana muku dokoki dalla dalla, yana bayyana muku hanyar zuwa samun rahmar Allah. Ya zo muku ala fatratin, akan wani lokaci wanda wato fatra wanda yake manzanci ya yanke tsakanin Annabi Isa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wato wani lokaci tsawo wanda aka samu yankewar wahayi daga sama. Dan Annabi Isa alaihi salam tsakaninsa da Annabi Musa da waɗansu annabawa, Allah ya rinka aiko manzanni, Summa arsalna rusulana tatra, waɗanda suke abibiye da juna. Wannan Allah na karɓar rayuwar wannan manzo ya aiko ni, ana karɓar rayuwar wannan manzo a aiko ni. Kai hasili ma wani lokaci zaka ga akwai annabin Allah a nan, akwai annabin Allah a wani yanki kuma lokaci ɗaya sai Allah ya aiko annabawa biyu ko uku ko sama da haka. To annabawa suna nan birjik. To bayan Annabi Isa alaihi salam sai wahayi ya yanke. Da wahayi ya yanke nan ba a sake aiko wani annabi ba, sake aiko wani annabi ba har sanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo. To wannan lokacin su Ahlul kitabi sun ƙosa, suna sane da cewa annabta bai ƙare ba za a aiko, amma ana jira wa'annan su jira su jira har rayuwarsu ya ƙare su mutu, wa'ansu su jira. Duk tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da Annabi Isa alaihi salam malamai suka ce ya kai shekara 500, wa'ansu suka ce 500 da wa'ansu suka ce ma shekara 600 mafi ƙaranci. To kaga ai an yi ƙarnoni da yawa a tsakankanin nan kenan. To shi yasa Allah madaukakin sarki ce a lokacin da kuke tsananin buƙatar Allah ya aiko manzo, sai Allah ya aiko manzo. Me kuke nema? Waɗansu al'ummomin sun jira sun jira har sun mutu ba su samu Allah ya aiko manzo a zamanin su ba. Ku Allah ya aiko manzo a zamanin ku, ba ya kamata ku yi rige-rige wurin yin imani da wannan manzon ba? Kaman kana jin ƙishin ruwa ne, kana jin yunwa da ƙishin ruwa, sai gashi Allah Maɗaukakin sarki ya kawo maka abinci mai daɗi da abin sha mai daɗi, me za ka yi? Gaggawa za ka yi maza maza, ba za ka ɓata lokaci ba. To haka nan mutane suke cikin tsananin buƙatuwar wahayi kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda duniya gaba ɗaya ta taɓarɓare, an koma ana rayuwa ta jahiliya, ana fasadi, ana ɓarna. Waɗanda suke masu tsoron Allah sun koma cikin ƙunshi da damuwa da matsaloli, suna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya aiko annabin da zai zo ya jaddada addinin musulunci. Kamar yadda muke a yanzu, muna fatan kullum Allah Maɗaukakin sarki ya dawo da Annabi Isa, ko ba haka ba? To idan muka sake, idan muka yi kuskure, sai mu aikata iri abin da Yahudu da Nasara suka aikata, sai Annabi Isa ya dawo mu kasa imani da shi. Idan muna son idan Annabi Isa ya dawo a zamanin mu yi imani da shi, to dole ne mu tsaya akan karantarwar Alƙur'ani. Kada mu rinƙa bin soye-soyen zukatanmu, kada mu rinƙa aikata sabon Allah. Wannan zai toce tsakaninmu da imani da Annabi Isa idan ya dawo, sai ya dawo muna ta faɗa da shi. Daga nan kuwa kun ga mun faɗi wannan jarabawa, mun faɗi wa ras, ba mu ba cin nasara. To shi yasa Allah ya ce qad ja'akum rasuluna, lalle manzon mu ya zo muku, yubayyinu lakum, yana bayyana muku, ya zo kuma ala fatratin, akan wani lokaci na yankewar wahayi, minar rusuli, na diga yankewar wa'annan manzanni. Ya zo ya kawo muku wannan manzon a daidai wannan lokacin, an taƙulo, don kada ku je ku ce ma ja'ana min Bashir, wani mai wato mai albishiri bai zo mana ba, wala nazirin, haka nan wani bai gargaɗi bai zo mana ba. Faqad ja'akum, to lalle haƙiƙa bashirun, mai albishir, wanda yake muku albishirin cewa idan kuka yi kaza Allah Maɗaukakin sarki zai ba ku aljanna, Allah zai kawo muku zaman lafiya, Allah zai kawo muku ɗaukaka, Allah zai kawo muku kwanciyar hankali, Allah zai wadata ku. Duk wannan ya zo yana bayyana muku. Wa nadhir, sa'an nan mai gargaɗi wanda yake cewa ku daina sabon Allah, wanda yi abu kaza Allah zai masa azaba iri kaza, wanda yi abu kaza Allah zai masa azaba iri kaza, shine gargaɗi, ko ba haka ba? To wannan manzon ya zo da wannan bisharar da kuma wannan gargaɗi. Wallahu, Allah Maɗaukakin sarki, qadirun, mai cikakken iko ne, ala kulli shay'in, akan dukkan komai. Yana daga cikin ikonsa shi Allah Maɗaukakin sarki ya yanke wannan manzanci na annabta na annabawa da manzanci gaba ɗaya na zuwa tsawon wannan lokaci. A yanzu kuma hikimarsa da iliminsa ya hukunta masa cewa ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a daidai wannan lokaci. Sa'an nan kuma a matsayin mu gaba ɗaya bayinsa ne, gaba ɗayan mu daga Annabi Adam muke, don haka yana da damar ya ba da wannan annabta zuwa ga kowane guda ɗaya daga cikin ƴaƴan Annabi Adam. Ba wanda ya sai tambayi Allah me yasa. Idan Allah ya ga dama sai ya aiko annabi ma daga cikin Yajuju da Majuju. Ba duk zuriyar Annabi Adam ba ne? Ha, to menene lafiya ciki? Halittunsa ne. Idan ya ce yana son wani kaza ya aiko shi, ya zaɓe shi ya zama annabin Allah, shikenan, ba wanda yake da ja. Allah ya sa mu gane. Na'am.
وإذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين.
Wa idh qala Musa, wawun innan yana ɗauke da wadhkur, ka ambata musu, ka ba su labari a cikin Alƙur'ani mai girma. Wani labari zaka ba su? Iz a yayin da Musa, Annabi Musa, qala liqaumihi, ya gaya wa mutanensa, ka ba su wannan labari. Shine muka faro a can baya, walaqad akhadna mithaqa bani isra'ila wa ba'athna minhum 12 naqiba. An gane ko? Yanzu labarin zai ci gaba akan maganan waɗannan mutane 12 da aka aiko saboda a je a yi wannan yaƙi. To Allah ya ce ka ba su labarin yadda Annabi Musa ya ce wa mutanensa, uzkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna da ni'imar Allah akan ku, ku ɗin wato bani Isra'ila. Iz a yayin da ja'ala shi Allah ya sanya anbiya annabawa masu ɗumbi yawa fikum a cikin ku. Wannan ba ƙaramar ni'ima ba ce. Ashe wato zurriyarku akwai annabawa da yawa. Kakanka annabi ne, wataƙila babanka annabi ne, kakan kakanka annabi ne. Ai wannan abun alfahari ne, ko ba haka ba? To shi yasa Annabi Musa alaihi salam ce mu gode wa Allah mu bani Isra'ila ta yadda Allah madaukakin sarki ya aiko annabawa da yawa a cikin mu. Wa ja'alakum muluka, ya sanya ku kuka zamanto sarakuna. An gane ko? Kun ga Allah subhanahu wataala da ya ƙyale su sun zama bayin Fir'auna da Ƙibɗawa a Misra, ko ba haka ba? Sun zauna haka shekaru da yawa a matsayin bayi. To Allah subhanahu wataala ya zo ya kuɓutar da su, ya sanya su suka zama to yanzu so din ma sarakuna. Dan kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam shi duk mutumin da yake da gidan kansa, yana da matarsa ta aure, yana da wanda yake masa hidima, Annabi ya ce wannan basarake ne, yana da mulki, isaccen mulki. Me kuma yake nema? In ka wuce wannan mulkin ka ɗebo wa kanka wahala ne, mulkin gidanka ya ishe ka. An gane ko? To sa'an nan kuma wato bani Isra'ila suna cikin mutanen da Allah Maɗaukakin sarki ya ba annabawansu mulki mafi girma a duniya. Kamar Annabi Suleiman, Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi mulkin mutane, mulkin aljani, mulkin dabbobi, mulkin tsuntsaye. Annabi Suleiman yana jin maganar su, yakan kira tsuntsuwa a duk inda take ta zo. Wannan mulkin sai Annabi Suleiman, ko ba haka ba? To babu wanda ya samu irin wannan mulkin sai cikin bani Isra'ila. Allah Maɗaukakin sarki ce, to Annabi Musa sai ya ce musu ku tuna da irin wannan ni'ima da Allah Maɗaukakin sarki ya muku. Wa atakum, sa'an nan kuwa ya baku ma lam yu'ti ahadan, abin da bai ba wani mutum guda ɗaya ba min al'alamina a cikin halittunsa gaba ɗaya. Wato cikin mutanen zamanin su babu wanda Allah Maɗaukakin sarki ya bashi irin wannan baiwar. Kamar yadda mu a nan yanzu Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana cewa kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. To kafin mu mu zo babu waɗanda suke zaɓaɓɓu a ban ƙasa kamar Ahlul kitabi, kamar bani Isra'ila. Shine ma yasa Allah Maɗaukakin sarki ba a taɓa samun waɗansu al'umma ko waɗansu mutane da Allah yake sauko musu da abinci da abin sha daga sama sai bani Isra'ila. Ko an taɓa samu? Wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin. Allah ya ba ku abin da bai taɓa ba wani mutum guda ɗaya ba. Me kuke so Allah Maɗaukakin sarki ya muku? Ina wata an gane. To, da haka Annabi Musa ya tunatar da su wannan dan su gode wa Allah Maɗaukakin sarki wannan, saboda duk abin da Allah ya umarce su su aikata, abin da Allah ya hane su su bari. Saboda nan gaba Allah Maɗaukakin sarki zai umarce su da wani aiki wanda yake jihadi. Da haka akwai buƙatar kafin a kai zuwa ga wannan jihadin a faɗakar da mutane, a kimtsa su ta fuskar nasiha da jawo hankalinsu da fahimtar da su matsayin dokokin Allah da bin umarnin Allah da kuma illar saba wa Allah subhanahu wataala. Na'am.
يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين.
Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce mana, Annabi Musa sai ya ce musu, ya qaumi, ya ku mutane na, udkhulu, ku shiga al-ardh ƙasa al-muqaddasata wanda aka tsarkaka ta, allati wannan ƙasar take kataba Allahu lakum, Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta muku wannan ƙasar, ya ba ku wannan ƙasar ta zama ƙasar ku ta gado. Wala tartaddu, kada ku juya ala adbarikum akan diga diganku, ku tsorata, ku ki zuwa ku yi aikata wannan yaƙi. Fatan qalibu, sai ku dawo khasirina, kuna masu taɓewa, masu asara. Wannan ƙasar bayan Allah Maɗaukakin sarki ya halakar da Fir'auna daga ƙasar Misr, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ma Annabi Musa wahayi ya fita da su. Ya fita da su su tafi su je su shiga ƙasar wato Ariha. Ariha yana nan, shi ya tattara daga nan Falasɗin zuwa wani yanki na Urdun, wa'annan yankuna gaba ɗaya har zuwa Dimashqa cikin ƙasar Syria gaba ɗaya yana ɗauka wannan suna na Ariha. Da haka ya ce musu zo su shiga wannan ƙasar. Dama nan ne asalin mahaifan shi Annabi Yaqub alayhi salam. Kafin Annabi Yusuf, dalilin abin da ya faru na qadiyya tsakaninsa da ƴan uwansa, suka saida shi aka kai shi ƙasar Misra, shi kuma ya samu sarauta a can, ya je ya ce ƴan uwansa gaba ɗaya tattaro mahaifinsu daga can su baro su dawo Misra. To yanzu Allah Maɗaukakin sarki ya umarce su bayan shekara da shekaru, ya ce su koma wannan ƙasar, tance ƙasar ta ainihi. Ina fata an gane. To kafin wa'annan shekarun da suka yi a Misra, sai wa'ansu mutane aljababira suka je suka zauna wannan yankin gaba ɗaya, suka mamaye wannan yankin, sun koma sun maida shi ƙasarsu, sun zauna suna gudanar da mulkinsu a wannan yanki. To Allah subhanahu wata'ala ya ce wa Annabi Musa ya gaya su bani Isra'ila su je su yaƙi wa'annan mutane. Kamar yadda muka karanta a baya, su wa'annan mutane kuma Allah Maɗaukakin sarki ya musu halitta mai girman gaske. Don wa'ansu malaman tarihi suna cewa su ragowa ne na Adawa. Ragowa ne na Adawa, suna da girman gaske, ga girman jiki, ga tsayi, ga ƙarfi, ga kuma duk abubuwansu ya bambanta da mutane. Idan kai kana iya riƙe abin da nauyinsa bai wuce wato kilo 1 ko kilo 2 ba, daga nan kuma ba za ka iya ƙarawa ba, to sai su riƙe abin da nauyinsa ya kai kilo 20, 30. Da shi za su yi faɗa. To ya za ka iya faɗa da su in ba taimakon Allah ba? Ina fata an gane. To shi yasa da Annabi Musa alaihi salam ya gaya musu ga wahayin da Allah Maɗaukakin sarki ya musu, sa'an nan kuma su yi umarnin Allah, su bi dokar Allah, kada su saba sai su yi asara ta duniya da lahira. Wato wannan fatan qalibu khasirin ya zamana dalilin tsoron nan nasu zai kawo musu kaskanci da wulakanci a ban ƙasa da kuma uquba ta Allah Maɗaukakin sarki, banda abin da ke jiran su a lahira saboda sun saba wa umarnin Allah. Na'am, qalu.
قالوا يا موسى إن فيها قوما جبارين وإنا لن ندخلها حتى يخرجوا منها، فإن يخرجوا منها فإنا داخلون.
Qalu, sai suka ce, su bani Isra'ila kenan, suka ce ya Musa, ya kai Musa, inna fiha qauman jabbarina. Lalle cikin wannan ƙasar da kace mu je mu yi yaƙi mu shiga, akwai mutane waɗanda suke jabbari. Jabbaru yana ɗaukan ma'anoni guda uku a cikin Larabci. Ma'ana ta farko ita ce mutumin da yake sa mutane su aikata abin da shi mutumin yake so, ko kana so ko baka so, abin da yake so shi zaka aikata, za a kira wannan mutumin jabbar. Yana tilasta mutane su aikata abin da yake so, wannan jabbaru kenan. To haka nan kuma jabbar mutumin da yake sanya mutane akan sabon Allah, yana ta'addanci, wannan ma ana kiransa jabbar. Idan mutum yana sa mutane ya sa a daki wannan, a kashe wannan, ayi kaza, ayi kaza, sai a ce wani jabbar ne. An gane ko? To mutumin da yake da ƙarfi babu wanda ya isa ya tinkare shi, to nan ma za a kira shi jabbar, saboda ƙarfinsa, bai zalunci, bai kome, amma wannan ƙarfin shi yasa kaman ita ice idan yayi tsayi sosai sai a ce ha zai shajar jabbara, wato tana da tsayi, ba wanda isa ya illata ta. To don haka wa'annan mutane suka ce inna ha, qalu ya Musa inna fiha jabbarina, akwai wa'annan mutanen masu tsananin ƙarfi fiha a cikin wannan gari. Ya aka yi suka sani? Wa'ancan annuqaba, wa'ancan nuqaba guda mutane guda 12 ɗin nan da Annabi Musa ya tafi da su, suka je suka yi bincike. Mutane 10 sun zo sun yaɗa wannan sirrin cewa abin da suka gani ya fi ƙarfinsu, ba za su iya faɗa da su ba. To shine dalilin haka su Bani Isra'il suka ce inna fiha qauman jabbarina wa inna lan nadkhulaha, mu da ɗaya ba za mu shiga wannan garin ba da yaƙi, ba ruwanmu, hatta ya khurju minha, har sai wa'annan idan suka fita. Wato idan Allah ya nufashi cewa za mu shiga wannan garin, sai Allah ya kori wa'annan mutane, ya turo musu abin da zai zo ya fidda su, a sallama mana wannan garin lami lafiya. Kaji matsorata, so kawai kullum sun saba da gata, kullum sai komai Allah sai Allah ya musu. Allah ya ce a'a, ba zai yiwu ba. Wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha, fa in yakhruju minha, idan har suka fita daga wannan garin, to shikenan, fa inna dakhilun, lalle mu ba masu shiga ne. Idan ba su fita ba kenan ba za su taba shiga ba, ko ba haka ba? Ita ce amsar ai, inda sun ce fa in yakhruju minha fa inna dakhilun, idan suka fita za mu shiga, fa in lam yakhruju fa, idan ba su fita ba, fa inna ghairu dakhilin, mu ba masu shiga ba. To wannan kuma yin haka, faɗin irin wannan kalimar a fuskar umarnin Allah Maɗaukakin sarki, wato kafirci ne. Allah ya ce kaza kaza abu kaza, ka ce ba zan yi ba, to wannan kafirci ne kai tsaye. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Na'am.
قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتموه فإنكم غالبون وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين.
Qala rajulani, akwai waɗansu mazaje guda biyu sai suka faɗa. Dama ai mun ce su mazaje 12 ne, ko ba haka ba? Guda biyu, guda 10 daga cikinsu sun zo sun yi ha'inci, sun saba alƙawari da suka yi da Annabi Musa kada su bayyana wa bani Isra'ila abin da suka gani. To sun zo sun yi ha'inci, saura mutane nawa? Saura guda biyu. To guda biyu ɗin su ne Allah Maɗaukakin sarki ce rajulani, waɗansu mazaje guda biyu, min allazina yakhafuna, waɗanda suke cikin masu tsoron Allah, waɗansu mazaje guda biyu cikin mazaje masu tsoron Allah, ƙala sai suka ce an'ama Allahu alaihima, Allah Maɗaukakin sarki ya ni'imta su da faɗin gaskiya da kuma tsare amana da riƙe alƙawari, su sun riƙe alƙawari Annabi Musa. To da waɗannan mutanen suka zo suka ce kai, su ba za su iya zuwa su ga wannan ƙasar ba. Waɗannan mutane guda biyu sai suka musu wa'azi suka ce udkhulu alaihimul baba, ko abin da aka umurce ku, abin da aka nemi kawai ku je ku kwankwasa ƙofar nan tasu da zimmar yaƙi. Fa idza dakhaltumuhu, matuƙar kuka je kuka kwankwasa wannan ƙofar kuka shiga, fa innakum ghalibun, to lalle ku za ku ci nasara. Sauran yaƙin Allah zai muku. Allah ya ce yana tare da ku, ku je kawai, Allah shi zai sauƙaƙa muku wannan yaƙi. Abinda suka gaya musu. Wa ala Allah, kun yi magana ta hankali ko? Suka ce wa ala Allah, kuma akan Allah madaukakin sarki kaɗai, fatawakkalu, ku yi dogaro, in kuntum mu'minin, in kun kasance mu'minai na ƙwarai. Allahu akbar. Wato kullum maganar mutum mai hankali, mai ilimi, mai tsoron Allah, zaka ga ta bambanta da maganar jahili. Kowane abu a danganta shi zuwa ga Allah subhanahu wataala. Duk abin da kake ganin yafi ƙarfinka, to baka yi dogaro ga Allah madaukakin sarki ba. Musamman idan Allah madaukakin sarki shi ya umurce ka kai wannan abu, sa'an nan ka ce abun yafi ƙarfinka, rashin dogaro ne ga Allah. Ina fata an gane. Yanzu da ake ikirarin cewa wai zaman da muke yi a duniya yanzu ba mu da ƙarfin da za mu iya tinkaran waɗannan da yaƙi. Duk abin da ake yi magana shine su waɗannan ƙasashe suna da makami na ƙare dangi, suna da iri kaza, suna da iri kaza. Rashin dogaro ga Allah. Rashin dogaro ga Allah. Ina fata an gane. Duk idan ka tsaya da irin wannan, da Allah subhanahu wata'ala zai ba mu ire-iren waɗannan makaman ba za mu iya faɗa da su ba. Don iya faɗa da su ɗin, a ci galaba a kansu, abun a hannun Allah yake. Idan Allah ya ga dama, su ɗin ba su da yawa, ba su da makaman, sai su ci galaba a kanmu. Ina fata an gane. Yanzu ba ga ƙasar Pakistan ba, ita ba tana da makamin kare dangi ba, amma duk yaƙin nan da ake yi ko magana ma ba su yi ba. A sai makamin nasu na ƙare dangin da suka mallaka ba wai na musulunci ba ne. Ba su mallake shi don taimakawa musulunci, da haka ba magana aikin musulunci a ciki. Isra'ila duk yadda take ji da kanta da waɗannan makaman, yau sojojinta guduwa suke, ina makaman suke? Ita ce ake ganin tafi kowace ƙasa ƙarfin kayan faɗa.
Da sojoji waɗanda aka musu horo na musamman. Amma waɗannan da suka yi dogaro da Allah, waɗannan Falastinawa guda nawa ne su ne? Amma ga su nan koransu suke, kace su suke kamar karnuka. To wannan shine amfanin dogaro ga Allah ɗan uwa. Wa ala Allah fatawakkalu, suka ce kuma ku yi dogaro ga Allah Maɗaukakin sarki in kuntum mu'minin. Amma wannan imanin nan abu ne wanda yake mai tsadar gaske. Ba wai wani abin da ake furtawa ba. Mutane da yawa suna furta cewa su suna da imani, amma wallahi a cikin zukatansu babu wannan imani. Dan mutumin da yake da imani a cikin zuciyarsa, zaka ga rayuwarsa daban take. Allah subhanahu wataala ya shika mana zukatanmu da imani. Na'am.
قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها، فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون.
To bayan an ci gwagwarmaya an ta artabu akan wannan matsalar, Annabi Musa da wa'annan mutane guda biyu sun tsaya a gefe guda suna cewa mu je mun yaƙi. Wa'annan ko guda 10 da sauran mutanen Bani Isra'ila gaba ɗaya suka ce ba za a yi wannan yaƙin ba. Da ƙarshe suka ƙeƙashe ƙasa su Bani Isra'ila suka ce wa Annabi Musa, qalu sai suka ce ya Musa, kai ka ji ya kai Musa. Kun ji magana ta rashin kunya ko? A madadin su ce ya Nabi Allah, ya Rasul Allah, ko ba haka ba? Allah Maɗaukakin sarki da kansa idan yana kiran annabawa yakan kira su da ya Rasulullah, ya Nabi Allah, ko ba haka ba? Ya ayyuhan nabiyyu. Amma su saboda rashin kunya na Bani Isra'ila, wai ya Musa, kamar ɗansu suka kira, suka ce ya kai Musa, inna lan nadkhulaha, kaji da kyau, mu ba za mu taɓa zuwa mu yi yaƙin nan ba, abadan har abada, sai mu zauna a nan har duniya ta naɗe. Wai suka gaya wa Annabi Musa, ba za mu taɓa shiga wannan ƙasar ba, lan nadkhulaha abadan ma damu fiha, matuƙar wa'annan jababiran suna nan a cikin wannan ƙasar, ba za mu je ba. Idan ka matsa ka ce sai a je a yaƙi ko, suka ce fa je ka mana, anta kai ɗin wa rabbuka da Ubangiji ka kuje ku yaƙi, faqatila ku yaƙi, inna hauna qa'idun, mu muna nan a zaune ba za mu tashi nan inda muke ba. Me ya rage ku ba? Magana ta ƙare ai, magana ta ƙare. Sun kai ƙarshe wurin rashin kunya da sabon Allah da wulaƙanta dokan Allah da wulaƙanta annabin Allah. Shi yasa ranar yaƙin Badar, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tara sahabbai, kun san dama sun fito akan za su je su tare ayarin Abu Sufyan ne waɗanda suka je kasuwanci. An gane ko? To, wa iz ya'idukum Allahu ihda ta'ifatayn annaha lakum. Allah ya alƙawarta musu cewa wato za ɗayan biyu zai faru da su. Idan suka je suka tare ayan Abu Sufyan, za su samu ganima a cikin natsuwa da kwanciyar hankali, su dawo da dukiya ba wahala, ba duka, ba kome, haka nan za su dawo da dukiya. Idan ko aka yi rashin sa'a ba su cimma wannan ba, annaha lakum tarduna anna ghayra zati shawkan takun lakum. Idan haka ba ku samu ganima mai sauƙi ba, to za ku gamu da yaƙi kuma. An wayi gari yanzu babu ganima sai yaƙi. Su sahabbai gaba ɗaya burinsu a samu wannan ganiman a dawo da dukiya da komai, ba a yi yaƙi ba, saboda yaƙi ba a san abin da zai faru ba. To sai aka yi kuma sa'a, za a ce ko? Sai aka yi sa'a, ba rashin sa'a ba ne, sa'a aka yi. Sai ayarin Abu Sufyan gaba ɗaya sai suka kukuta, suka wuce. Ba a samu wannan ba. To yanzu dama guda biyu ne, an rasa ɗaya, ka saura mene? Saura ɗaya, mai wahalar kenan. Da ayarin Abu Sufyan suka wuce suka koma Makka, suka ba da labari ga abin da Annabi da sahabbansa suka so su yi, da yanzu sun tare hanyar kasuwanci tsakanin Makka zuwa Sham. Suka ce su kuma kafuran mushrikan Makka suka ce a'a, sai an zo an buɗe wannan hanyar, kamar yadda ake so a buɗe wato ƙasar Yaman yanzu, ko ba haka ba, Bahrul Ahmar, yadda America suka shirya kome sai an je an buɗe wannan hanya, don a rinka hanyar kasuwanci. To haka nan su ma suka ce ba za su ƙyale Annabi ya rinka wannan ta'addanci da mutane ba, da haka za su zo su buɗe wannan kasuwanci, sai mun je mun kashe su. Suka taso daga Makka suna zuwa, aka zo Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba da shawara, yake jin sahabbansa, to me kuka gani yanzu ai yaƙin nan ne ko mu neme su sulhu?
Sai na Abubakar ya ce ai yaƙi kawai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya sake neman shawara. Sai na Umar ya ce ai yaƙi manzon Allah. A'a, Annabi ya ce ku bani shawara mana sahabbai. Sahabban Madina suka ce to yanzu mun fahimci Annabi da mu kake, wato mu ne kake so ka ji ra'ayin mu yanzu. To bari mu gaya maka Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wai yaƙi ba, da za ka ce mana mu zo mu shiga teku, wallahi matuƙar ka shiga wannan kogin tekun ka fara tafiya, mu ma za mu shiga, za mu bi ka, ba za mu juya maka baya ba, ba za mu gaya maka irin abin da bani Isra'ila suka gaya wa Annabi Musa, fazhab anta wa rabbuka faqatila inna hauna qa'idun ba. Suka ce mu za mu gaya maka fazhab anta wa rabbuka faqatila inna ma'akum muqatilu. Ka je kai da Ubangijinka ku yi yaƙi, mu ma muna tare da ku, muna cikin masu yaƙi. Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce sai yayi farin ciki, aka ga fuskarsa gaba ɗaya ta yi haske saboda ya ji daɗin wa abin da waɗannan sahabban Madina, saboda su ne masu masaukin baƙin su. Idan su ba su yadda ba akwai matsala, akwai matsala. Sai na Abubakar, sai na Umar da yawa daga cikin sahabbai duk muhajirin ne. An gane ko? Da ƙarshe za a koma ana cewa waɗannan da suka zo daga Makka su ne suka kawo mana wannan wahala da kaza da kaza da kaza. Amma tun da sahabban Madina sun yadda, sun amsa kai tsaye a je a yi wannan yaƙi, shikenan Annabi ce bai da matsala kuma yanzu. Dama yana gudun kada ya ɓata wa sahabban Madina rai. To shine wato suka ce ba za mu yi iri abin da Bani Isra'ila suka yi ba. Don haka mu je mu yi wannan yaƙin. To su ga abin da suka faɗa, da suka faɗa haka menene ko Annabi Musa zai iya yi? Shi ya kira Ubangiji. Qala.
قال رب إني لا أملك إلا نفسي وأخي فافرق بيننا وبين القوم الفاسقين.
Qala sai Annabi Musa alayhi salam ya ce rabbi ya Ubangiji, kaga yanayin da nake ciki. Ya maida al'amarinsa zuwa ga Allah yanzu. Inni lalle ni la amliku banda ikon kowa illa nafsi sai kaina. Ni kam idan kashe ni kaɗai na je na yi wannan yaƙin zanje. Wa akhi, haka nan ma ina da iko akan ɗan uwana. Annabi Harun shine babba akan Annabi Musa alayhi salam. Amma duk da haka Annabi Musa yana masa da'a sosai, yana jin maganarsa. Yace annabi shi karan kansa Annabi Musa ya ce yana da kuma iko akan Annabi Harun. Idan kashe mu biyu kaɗai mu je mu yi wannan yaƙin, za mu je mu yi wannan yaƙin. To Allah subhanahu wataala shi bisa ga sunnarsa ai bai buƙata sai an taimaka masa sai ya tura waɗansu je su yaƙi. Yana iya shi karan kansa a waye gari mutanen nan gaba ɗaya sun mutu, ko kuma ya musu wata azaba wanda za ta kore su. Ina fata an gane, kamar yadda sauro suka kori turawa a nan ƙasashen mu, ko ba haka ba? Sojojin Allah, sauro kawai sai Allah ya turo wa mutane waɗansu abubuwa ƴan ƙananu sai su kore su. To amma shi Allah yana so ya ga waɗannan bayin su da kansu ya ba su umarni sun bi wannan umarni. Shine abin da Allah yake so. Da sun je wannan yaƙi, wataƙila ma ko da harsashi ɗaya ba za a sake ba. An gane ko? Annabi Musa ya ce rabbi inni la amliku illa nafsi wa akhi fafruqu bainana. Daka ya Ubangiji ka sanya katangan ƙarfe tsakanina da su, wa bainal qawmil fasiqin, da tsakanin mutane waɗanda suke fasikai. Ya Ubangiji ka raba tsakanina da su, ka yi hukunci tsakanina da su. Yanzu Annabi Musa alaihi salam kun san yana da tsananin fushi, idan ransa ya ɓace bai da sauƙi. Duk wani tausayi da ake gani da rangwame da yake musu, idan ransa ya ɓace kuma yakan musu hukunci mai tsauri. An gane ko? Qala sai Allah madaukakin sarki ce masa mene?
قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة يتيهون في الأرض فلا تأس على القوم الفاسقين.
Qala sai Allah madaukakin sarki ya amsa wa Annabi Musa ya ce to fa innaha, lallai ita wannan ƙasar muharramatun alaihim, an haramta musu wannan ƙasar yanzu. Hukunci na farko da Allah madaukakin sarki yayi, tunda ya ba su umarni sun ki, Allah da ya ce ya mallaka musu wannan ƙasar, ya ce to yanzu ya haramta musu wannan ƙasar. Fa innaha muharramatun alaihim. Da haka 40 sanatan yatihuna fil ardi. Attihu shine mutum ya rinka tafiya bai san ina za shi ba, ina ya fito bai sani, yana cikin imuwa. Allah ya ce 40 sanatan, sanda suka shafe shekara 40 yatihuna fil ardi, suna imuwa, suna tafiya fil ardi a cikin ƙasa. Fala ta'sa, Allah madaukakin sarki cewa Annabi Musa kada ka yi bakin ciki alal qaumil fasiqin, akan mutane waɗanda suke fasikai. Hakan kada ya dame ka, ƙyale su na azabtar da su a cikin shekara 40 nan, kada ka ji komai saboda su sun yi fasikanci.
Sun saba wa Allah, sun ƙi bin da'ar Allah. Da haka duk abin da kaga ya faru da su, kada ka damu kai Annabi Musa alaihi salam. An gane ko? To wannan hukuncin da Allah madaukakin sarki ya musu su wa'annan bani Isra'ila tsawon shekara 40 ɗin duk wa'annan dattaban da suka je da wa'ansu wa'anda suka mara musu baya aka ki wannan yaƙi, sun mutu a cikin shekaru 40 ɗin a cikin wannan ɗimuwar. So kan Allah madaukakin sarki ya haramta musu su shiga wannan. Wa'anda suka je daga ƙarshe suka shiga wannan yankin, suka ci nasara a wannan yaƙi, su ne waɗanda suke da yara ƙanana. Kaga bayan shekara 40, mutumin da da yake da shekara 10 lokacin bai balaga ba, da wanda yake da shekara 2, da waɗanda aka haifa, ai su ne kuma za su yi wannan rayuwar. Duk wani dattijo wanda ya kai shekara 40 ya sake waɗansu shekara 40 a cikin ɗimuwa, in ma bai mutu ba dai kaɗan ya rage masa, ko ba haka ba? To mafi yawan su dama waɗansu ma sun haura shekara 40, da haka mafi yawan sun mutu a cikin wannan. Da haka daga baya Allah maɗaukakin sarki bayan mutuwan waɗannan ɗin, Allah ya sa waɗannan kuma ƴaƴansu da jikokinsu suka dawo suka shiga wannan ƙasar. To abin da za mu fahimta a cikin wannan ƙissar daga farko zuwa ƙarshe, Annabi Musa da mutanensa Allah maɗaukakin sarki ya umarce su je su yi yaƙi a ƙasa guda ɗaya tilau. Ba ma babbar ƙasa ba, wani yanki ne ɗan ƙarami Allah ya umarce su je su yi yaƙi. Da waɗannan mutane da suka ƙi zuwa su yi wannan yaƙi, me hakan ya gadar musu? Allah maɗaukakin sarki ya hana su cin nasara, ya raba su da wannan ƙasar, ya haramta musu wannan ƙasar na tsawon shekara 40 suna cikin ɗimuwa, ba san abin da suke yi ba. Wannan an karanta wa al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan kissar. Hannunka mai sanda Allah yake mana, mu ma al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah zai hukunta mana yaƙi. Don haka idan muka fuskanci ire-iren waɗannan matsalolin, kada mu aikata iri abin da bani Isra'ila suka aikata, bare Allah maɗaukakin sarki ya azabtar da mu. To mu al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam yanzu gaba ɗaya aka zo an haramta yaƙi. Jihadi babu, an haramta. Duk wanda aka yi maganar jihadi sai ya tada jijiyoyin waya nuna maka cewa kai ɗan ta'adda ne. An ɗauko sunayen waɗansu kalmomi daga Yahudu da Nasara da mushrikan duniya, kalmomi na ta'addanci, wanda asalin waɗannan kalmomi Allah maɗaukakin sarki ya aza su akan waɗanda suke masu saɓon Allah. Su ne ake kira su al-mu'tadun, masu ƙetare iyaka. Suna shan giya, za su kashe mutane, za su yi zina, za su yi liwadi, za su yi duk waɗannan al-mu'tadun masu ƙetare iyaka. To waɗannan kalmomin su aka ɗauko yau za a aza su akan duk wanda ya maganar jihadi. Sawa'un basarake ne, sawa'un malami ne, sawa'un sauran mutane ne, duk wanda ya ambaci maganar jihadi sai a ce wannan ɗan ta'adda ne, wannan mai tsatsauran ra'ayi a cikin addinin musulunci. Da haka mene an jingina maganar jihadi. To waɗanda suka jingina suka ƙi jihadi na wani yanki aka ɗimautar da su shekara 40, ina mu da muka ƙi jihadi duniyan nan gaba ɗaya Allah maɗaukakin sarki bai ba mu damar ya ce gu kaza a ajiye ba a jihadi a gu kaza sai gu kaza. Bai ce kuma adadin shekaru kaza za a yi ana jihadi daga nan kuma a dakatar jihadi. Allah ya hukunta jihadi daga zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce babu ranar dakatar da jihadi har sai an busa ƙaho. To yanzu menene tunanin mu Allah subhanahu wataala zai mana? Wani irin ɗimautarwa Allah ya kamata ya mana? Tunda wa'ancan an musu shekara 40, ya kamata mu a mana na shekara 400 ko sama da haka. Saboda mun yi wato mun saba wa Allah, mun ƙi bin umarnin Allah kamar yadda su ma dai bani Isra'ila suka yi. To don haka ba mu ɗau darasin abin da ya faru da na gaba da mu ba. Don haka shi yasa Allah subhanahu wataala ya gadar mana yau da ƙasƙanci da wulaƙanci a duniyar gaba ɗaya, ana ganin wulaƙantattu, ƙasƙantattu. Ana kashe mu a kullum wayar garin Allah ana mana kisan gilla. Yanzu ko a yau ɗin nan idan ka duba yadda Isra'ila take kashe mutane a wannan yankin, abin sai ya tada maka da hankali. Babu mai magana, ba mai cewa komai. Dukkan waɗannan wai suna ikirarin cewa su musulmai ne, amma babu aƙida ta musulunci a tare da su, babu tunani na musulunci a tare da su, babu kuma wato wani abin da zaka gani na taimakawa musulunci ko musulmai, babu wannan. Babban abin da ya dame su kujeransu na mulki, dukiyoyin da suka ajiye a ƙasashen Turawa, waɗanda ake turo musu suna lalata da su da makamantansu. Wai har ƙasar Saudiya yanzu ta fara shiga gasan mata mafiya kyawu a duniya, ko me ake cewa? Ta fito da tutar ƙasar Ƙasa mai tsarki tana riƙe, wai ta je wannan gasar, wani irin abin kunya ne. An halatta sai da giya a ƙasa mai tsarki. An halatta abubuwa da yawa. Wannan kun ga lalaci da ƙasƙanci ya same mu. Da haka duk waɗanda suka sabbaba wannan, suka janyo wannan, Allah subhanahu wata'ala yana sane da su, sa'an nan kuwa wannan hukumar tana nan, ko da sun mutu, Allah madaukakin sarki zai rinka tura musu kasonsu na wannan zunubi na assasa wannan ajiya ya jihadi a gefe wanda ya jawo wa musulunci da musulmai wahala da kaskanci a duniya. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Abinda muka faɗa da dai Allah madaukakin sarki ya ba mu ladan sa, ya ba mu ikon aiki da shi. Abinda muka yi kuskure Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين وانصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصرهم نصرا عزيزا يا قوي يا متين. اللهم اكتب لهم النصر في هذه الحرب يا رب العالمين. اللهم اجعل النصر حليفهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أنزل نيران غضبك على بني إسرائيل وكفار بني إسرائيل يا رب العالمين. اللهم أنزل نيران غضبك عليهم يا ذا الجلال والإكرام، يا جبار يا قوي يا منتقم. اللهم انتقم لنا منهم يا رب العالمين يا قوي يا متين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.